A yau Juma'a ne kotun kolin mai tawagar masu shari'a biyar ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Adamu Jauro ta zartar da wannan hukuncin, inda ta amince da matsayar ƙananan kotuna da suka bayyana cewa jam'iyyar PDP ba ta da hurumin shigar da irin wannan karar a gaban kotun, kuma jam'iyyar ta yi katsalanda ne ga ayyukan cikin gida na jam'iyyar APC. Kamar yadda lauyan masu ƙara Joe Agi mai mukamin SAN ya shaida mana.
Well, we are counsel for appellant PDP. The Supreme Court have dismissed our appeal that we have no locus standi and that irrespective of the unlawfulness of what APC did, we are not members of APC and we cannot challenge it.
Joe Agi ya kuma ƙara da cewa ba za su ɗauki mataki na gaba ba saboda babu inda za su iya zuwa bayan hukuncin kotun kolin.
Well, this is the Supreme Court. Told them in court, we can't appeal to God. We will stop here. We are bound by their judgment.
Kazalika, mai shari'a Adamu Jauro ya ba da umarni ga jam'iyyar PDP da ta biya tarar naira miliyan 2 duk da cewa kotun ta kora karar a bisa rashin cancanta, inda alkalan suka bayyana cewa karar da PDP ta shigar ta nemi ta sanya kotu cikin rudani ne kawai. Tuni dai ƙungiyoyin marawa jam'iyyar APC da ake kara baya a gaban kotu suka yi ta nuna farin ciki da matsayar kotun na yau, inda ambasada Ibrahim Abubakar da ke zama shugaban ƙungiyar magoya bayan jam'iyyar APC ya ce.
We thank Almighty Allah today because the judges here, they say this thing ever been done in 1999. The judge has been clear. There is no any injustice. Let's all the political party, let's join our hand together and for Nigeria.
Shi ma jagora a ƙungiyar marawa jam'iyyar APC baya a matakin ƙasa, ambasada Ibrahim Abubakar Batati, ya bayyana cewa.
Mun gode ma Allah, su judiciary din mu mun gode musu saboda sun ba mu awareness a Nigeria, abinda ba mu gane ma ba mun gane yau. Atiku Abubakar in 1999 ya zama governor na Adamawa State, aka ɗauke shi aka zo ya imagine no da President Obasanjo ya zama mashi vice, aka yi babu wani surutu, babu wani cewa wani ya cuce juna, suka zauna a president nan for 8 years. To menene za kawo yanzu kuma a ce an yi wani magudi? Banda wannan ba cikin tsarin mulkin Najeriya, kuma ba canza tsarin mulkin Najeriya ba. Saboda haka Allah Ubangiji sa Najeriya mu ci gaba. Let's join our hand together and move Nigeria forward.
A wani ɓangare kuma, wani jagora ƙungiyar manoma a Najeriya ya tofa albarkacin bakinsa akan nasarar APC a gaban kotu.
To alhamdulillah, a matsayin mu na manoma waɗanda suka ba da gagarumar gudunmawa kuma suka tabbatar da cewa His Excellency Ahmed Bola Tinubu ya zama shugaban ƙasa, wanda mu mun zo nan ne yau domin mu ma mu kare muradinmu na cewa lallai muna masu cikakken goyon baya ga wannan shugaba namu wanda muka zaɓa, kuma mu tabbatar da cewa mun bi kadin wannan shari'a da ake haye zuwa ƙarshe domin mu tabbatar da cewa ainihin gaskiya ta tabbata, an yi adalci. Kuma alhamdulillahi, wannan hukunci da aka yi yau ya bayyana ma duniya cewa ana yin hukunci na gaskiya da adalci a kotunan Najeriya, musamman wannan kotun koli ta ƙasa baki ɗaya.
Idan ana iya tunawa dai, jam'iyyar PDP ta shigar da ƙara a gaban kotun kolin ne inda ta yi ikirarin cewa zaɓen Shettima a matsayin mataimakin ɗan takarar zaɓen shugaban ƙasa Bola Tinubu ya saba wa tanadin sashe na 29 sakin sashe na 1 da kuma sashe na 33, 36 da 88 sakin sashe na 1 da na 2 na dokar zaɓen shekarar 2022, kuma daga bisani kotu ta yi watsi da karar. Halima Abdulra'uf, Muryar Amurka, daga Abuja, Najeriya.
Because of the style, the way the villa functioned, the president was shielded away from so many things. I know how many times I had written. We did a show on you on Voice of America.
Dan yadda fadar shugaban ƙasa take aiki, an kange shugaban daga abubuwa da dama. Na san sau nawa na rubuta irin waɗannan bayanai, har ma da zantawa da muka yi da Muryar Amurka, amma 'yan hana ruwa gudu sun hana cin magaci. In ji Ubo kan binciken harajin da ya kai ga gano biliyoyin dala da ya ce wasu kamfanonin sadarwa da na fetur suka ki zubawa a aljihun gwamnatin.
I was fought, detained for this.
Ubo, wanda kwamitocin kuɗi na majalisar dokoki suka sha gayyatarsa don ba da bahasi, ya ce a hanyar Kormato har garkame shi aka yi a gidan yari na tsawon kwana 101. Injiniya Magaji Muhammad Yaya da kan yi tafinta ga Ubo ya yi ƙarin bayani.
Whistleblower policy ba Najeriya kaɗai ba, Amerika samun nasarorin da suka yi akan wannan saboda suna biyan hakkin mutane waɗanda suka musu kwarmaton bayani. Ba ya tsaya kan maganan crude oil kaɗai ba, har ma batun magana masu garkuwa da mutane, masu cin zarafin jama'a. In mutum zai je aikata abu na rashin gaskiya, a fallasa shi, wanda ya fallasa a ɗan bashi kariya, kada a ji masa, kuma a ɗan bashi wani tukunci. To Allah hakika kowane ɗan Najeriya zai ƙoƙari ya kwatanta gaskiya ko.
Ko ba don tsoron Allah ba, yana tsoron kada ma a hukunta shi.
Wasu da yawa daga cikin waɗanda suka yi irin wannan abun ba su kwashe nikar da waƙa ba.
Ba sai ka je nisa ba, wannan Dr. Jotubo da kake gani ya tafi prison na Suleja, ya tafi prison na Kuje, ya yi kwana ɗaya har kwana 100 da guda ɗaya a nan saboda yana ƙoƙari Najeriya ta tsaya kan ƙafafuwanta, amma ga abin da suka sakanya masa da shi.
In za a tuna, lokacin da gwamnatin Buhari ta kirkiro shirin kwarmato a wadinta na farko, mutane da yawa sun sadaukar da kansu ga aikin, amma bayanai na nuna yawanci sun ƙare ne tun suna kuka da hawaye har suka zura wa sarautar Allah ido. A lokacin mai taimaka shugaba Buhari kan labaru Garba Shehu ya ce kusan dandalin tara bayanan kwarmato baya samun sakat.
Wanda ike idan har labarin da ka kawo ya tabbata gaskiya ne, gwamnati kuma ta kwato kuɗi daga hanyar da aka karkatar da su, za a ba da tukwici na kashi 1 zuwa kashi 5. Irin tururuwar da jama'a suka ringa yi na kai ƙara ko kuma tsegumin cewa wane ya taɓa kayan jama'a, wane ya sata. Wato ita kanta shirin da aka yi sansanin yanar gizon, wato da adireshin da aka ba da, yanzu ta kife saboda irin tururuwa da aka yi mata, amma an farfado da ita, ana ƙoƙarin ma a ƙara mata ƙarfi domin yanzu an fahimci cewa 'yan Najeriya da gaske, kuma gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari murna take, tana alfahari da wannan irin kyakkyawar karɓa da aka yi wa wannan sabuwar manufa.
Har dai Allah ya sa aka rantsar da Tinubu a ranar Litinin mai zuwa, za a ga kamun ludayinsa kan kwarmato ko ma yaƙi da ɓarayin biro. Nasiru Adamu El-Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.